Masu iya magana sukan ce rashin sani ya fi dare duhu, wai kaza ta kwana akan dami. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Abincinmu Maganinmu. Shirin Abincinmu Maganinmu shiri ne da zai dinga kawo muku wato shahararrun masu magani irin na gargajiya, inda za su ke wato ainihin ƙara wayar mana da kai akan magunguna da a kulli yaumin muke mu'amala da su amma ba mu san cewa magani ba ne. A yau zan wato ainihin haɗa ku da wannan wato babban malami a ɓangaren magunguna na gargajiya, wato Dr. Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, shugaban Ɗanfodiyo Islamic Health Center. A yau kuma za mu yi duba ne ga yanayi da muka fara wato tunkara na sanyi, waɗannan cututtuka da muke wato fuskanta a lokacin sanyi, menene yake jawo su da kuma yaya za a yi a guje musu da kuma magungunan da za a nema idan an kamu da cututtuka a lokacin sanyi. Ku biyo mu domin ji daga bakin wannan shahararren likita, ko in ce dakta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, barkanmu da warhaka. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ita halittar ɗan adam, Allah ta'ala ya halicce mu akan amzija. Akwai wata amzija guda huɗu wanda a bisa wannan ne Allah ta'ala ya halicci gangar jikin bani adama. Akwai ruɗuba, akwai yabusa, akwai harara, sannan akwai kuma wato ainihin bardiya. Mana akwai busasshen jiki, akwai ɗanyen jiki, akwai sanyi, kuma akwai zafi. Wannan amzija guda huɗu, a bisa su ne Allah ta'ala ya halicci gangar jikin bani adama. Don haka shi yasa ake samun canji a gangar jikin ɗan adam a bisa canjin yanayi. Kamar damina akan samu canje-canje, idan sanyi ya zo akan samu canje-canje, idan bazara ta zo akan samu canje-canje, haka ma idan an shiga zafi kwal akan samu canje-canje a gangar jikin bani adama. To amma a bisa bincike na ɗibin sha'abi, kai da ma bincike na zamani, ya tabbatar cewa a zamanin hunturu ko zamanin sanyi, to an fi samun lafiya. Kwaikwayen cuta sun fi wato ainihin kama gabansu su tafiyarsu. Wannan shi sa in kun lura, yan uwa, hatta a gargajiyance wanzamai idan za a yi yaro kaciya an fi a lokacin sanyi. Me yasa? A lokacin ƙwayoyin cuta wato ainihin sun riga sun yi rauni. Sanyi yakan kashe ƙwayan cuta ne saɓanin zafi. Amma duk da haka akwai yanayin halitta na wasu ɓangaren mutane, su kuma sanyin shi ke tada musu rashin lafiyar da ke jikinsu, waɗanda suke fama da mai wannan amzija guda huɗu wanda na ce akwai ruɗuba. Ruɗuba shine ɗanyantaka, jiki wanda yake ɗanye shakaf haka. A nan ne ake samun cutar sickle cells, cutar sikila, alkhalaya manjaliya. A nan ne ake samun wato hasasiyatu sadar, kamar duki tanafus, wato toshewar numfashi da kuma ƙaiƙayin ƙirji da matari da kuma mura wanda yake baya jin magani. Duka wannan an fi samun su a irin wannan yanayi na sanyi. Wannan shi sa mutumin da yake da yara ko kuma babban mutum wanda yake fama da cutar sikila, to an fi so a irin wannan yanayi a killace shi, ya zama na kullum yana cikin ɗaki. Idan za a yi masa wanka, a yi masa wanka a cikin ɗaki, ɗakin ma rufaffe. Ka kaman ƙauyuka da ban ɗakunan su suke a bubbuɗe, babu rufi, sai dai kawai an shingace su haka. Kaga a nan mai cutar sikila idan kai masa wanka a nan, ko da cutar bata motsa masa ba, nan take za ta motsa. Shi yasa ya zama wajibi mutumin da ke fama da cutar sickle cell, alkhalaya manjaliya, faƙaru dami, lalle idan za a masa wanka a cikin ban ɗaki wanda yake mai rufi, rufaffe, kuma a rufe ƙofa, sannan a masa wanka kuma da ruwan zafi ba ruwan sanyi ba. Sannan a guji yin wankan la'asar ga mutumin da ke fama da cutar sikila Da ma mutumin da yake ba wato ainihin lafiyarsa kalau, idan kana yin wankan la'asar, musamman a wannan yanayi da muke ciki yanzu, to ko shakka babu za ka yi ta fama da kasala, za ka yi ta fama da mutuwan jiki, za ka yi ta fama da nauyin jiki, za ka yi ta fama da ciwon kai, za ka yi ta fama da jiri, za ka yi ta fama da hajijiya in dai za ka yi wankan la'asar. Menene la'asar? Tun daga lokacin ƙarfe 3, kai tun ma daga ƙarfe 2 har zuwa magariba, duka an shiga la'asar. Mafi alkhairi in za ka yi wanka a matsayinka na mai lafiya ba mara lafiya ba, to ka yi wankan ka tun daga ƙarfe 6 na safiya zuwa 12, zuwa 12 rana. Idan kana buƙatar ka yi wanka na biyu, to sai dai ya zama na ka yi wannan wanka bayan sallar isha, idan kana so lafiyar ka ta ɗore fa, ko da ko kai mai lafiya ɗin ne. Ballantana mutumin da ba shi da lafiya, yake fama da diƙi tanafus, yin numfashi da ƙyar da ƙyar kamar cutar asma, wannan ba kai ba yin wankan la'asar, ko a lokacin zafi ko a lokacin sanyi, ballantana irin wannan lokaci. To wani irin matakai ya kamata a ɗauka na rigakafi? Rigakafi dama an ce ya fi magani. Alwiqayatu, in ji Larabawa, khairu min ilaj. Rigakafi ya fi magani. Haka ma Turawa suke faɗa, "Prevention is better than cure." Bahaushe kuma ya ce rigakafi ya fi magani. Wani hanyoyi ɗulƙul wiqa'iyya, hanyar rigakafi a wannan yanayi da muke ciki na sanyin nan? Ko mai lafiyan ne ma a karan kanka, wajibinka ne ka yi amfani da tufafi mai ɗumi-ɗumi wanda zai ba jikinka ɗumi, wanda ainihin sanyi ko kuma iska za ta yi wahalar ratsa shi ta sami gangar jikinka. To wajibi ne a yi amfani da irin wannan. Shi ko mai yawan ainihin toshewar numfashi, kamar mutane masu fama da asma kenan, ko kuma tari wanda yake baya jin magani kamar tarin TB, kai ko da ma tari ne na mura, kai kuma daman wajibinka ne kullum i zamana kana mai mu'amala da abun da yake zai ɗimama maka jikinka. To tun da yake muna magana akan rigakafi, akwai abubuwa na ɗabi'a, wato abubuwa natural wanda Allah Ta'ala ya ajiye mana su. Idan muka yi amfani da wa'annan abubuwa natural, ko shakka babu za mu samu rigakafi shi ma. Wannan wani abu ne? Albasa, yan uwa, albasa. Albasa, akwai wasu philosophers, wato ainihin wani philosopher mutumin Alƙahira, mutumin Egypt, yake cewa: "Ajibtu lil misriyina kaifa yumriduna waladaihim thum wal basal." Wai yana mamaki ya aka yi mutanen Masar suke kamuwa da rashin lafiya, waladaihim thum wal basal, alhali suna da albasa, suna da kuma tafarnuwa. To kun ga wannan shi mutum ne wanda yake falsafa, amma cuta Allah ya kawo ta. Amma me yasa ya ba da wannan misali? Saboda ita albasa an yi ittifaki a bincike na kimiyyar zamani da bincike na addini cewa ita tana da sinadari na madadun hayawi am, wato general antibiotic. Sannan tana da sinadarin da yake muƙawama, yake fito na fito da kowace irin bacteria da ke da alaƙa da sanyi. Ita albasa kenan. To idan ana dafa albasa a gida, ana cin ta dafaffiyarta, ko kuma a yayyanka ta a cikin ganyen salad a ringa ci kawai, ko kuma idan gidan na masu arziki ne, an dafa nama ne, ko kuma an gasa nama, ko kuma an samu daman sayan tsire ne ko sayan balangu, to a ringa ɗaukan wannan balangun ana haɗawa da ɓararriyar albasa ana ci. Wannan ko shakka babu zai ba da rigakafi a wannan yanayi na hunturu, a wannan yanayi na sanyi. Zai taimaka wajen yin muƙawama, yin fito na fito da kowace irin ƙwayar cuta da ke da alaƙa da ainihin wannan yanayi na sanyi. Albasa kenan.
Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun videos kamar haka a duk lokacin da muka ɗaura.